Zuwa shekaran jiya, zuwa ran Talata da muka yi wani program babba wanda muka ba marasa shi tallafi, mun ba mutum kusan 300,000 tallafi ƙarƙashin SEMA. So a daidai wannan gaba ina mai tabbatar maka, ko da zaɓe mai girma gwamna, muna sa rai in muna da rai da lafiya ya fito 2027, a SEMA kaɗai akwai mutanen da za su iya zaɓar shi.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sako na ɗanye ne ɗan jibiya na.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, wa sallallahu ala nabiyul karim. Dukkanin godiya ta tabbata ga Allah, kuma muna godiya ga Allah, sannan muna godiya ga Malam Dikko Umar Raɗɗa, jagoranmu. A lokacin da Allah Ubangiji ya kama wannan hukuma ta SEMA, mun same ta ba yadda ya kamata ma'aikata ta kasance ba. Na farko mun samu duk ofisoshin nan da ke cikin SEMA wajen guda takwas ba ruwa, ba wuta, ba makewayi. Mun samu da yardar mai girma gwamnan jihar Katsina ya ba mu approval ɗin wanda yanzu ku kanku kun gani, kun san SEMA ta koma standard, ta koma yadda ya kamata ta kasance. Na biyu, mun zo a lokacin da muka zo an samu iftila'in ruwa a unguwanni kamar guda uku zuwa huɗu a cikin ƙwaryar birnin jihar Katsina, wanda suka haɗa da Sabuwar Unguwa, Tudun na Yalli, Ƙoramar na Yalli da Tudun Katsira, wanda a take muka je da mai girma mataimakin gwamnan jihar Katsina. An yi yanzu da safe, muka je da rana, aka dudduba, kuma a take aka ɗauki mataki, wanda bai fi kwana 3 zuwa 4 ba mai girma gwamnan jihar Katsina ya ba mu abin da za mu sai kayayyaki na gini da na abinci da na shimfiɗa da na rufa, muka kai wa mutum 264 a wannan lokaci. Bayan nan mun zo mun samu kayayyaki wanda sun yi shekara 3 ajiye ba a taɓa su ba, wanda suka haɗa akwai ECG machine, akwai gadajen kwanciya, akwai magunguna, akwai abubuwa dai na asibiti wanda ya haɗa har da scanning machine da sauransu. Muka nemi approval wurin mai girma gwamna, da yardarsa muka je duk muka raba ma asibitoci wurin guda takwas. Daga ciki akwai General Hospital, akwai orthopedic, akwai asibiti na Ƙofar Ƙaura. Bayan nan mun zo mun yi rabon kayan abinci wanda aka yi haɗin gwiwa da gwamnatin jihar Katsina da National Emergency Management Agency, NEMA ta ƙasa baki ɗaya, wanda muka raba ma local government guda 22 kayayyakin abinci, wanda kusan mutum 9,550 suka samu wannan tallafi a across wannan 22 local government. Daga ciki wanda ya haɗa akwai Daura, akwai Sandamu, akwai Dutse, akwai Mashi, akwai Katsina, akwai Kaita, akwai Jibiya, akwai Batsari. Sannan idan kai can wurin Funtuwa zone akwai Faskari, akwai Kankara, akwai Malumfashi, akwai Ɗanja, akwai Ɗandume, akwai Bakori, da akwai Musawa, akwai Matazu. Wanda cikin wannan kaya akwai kayan abinci, akwai kekunan ɗinki, akwai injinan markaɗe. Bayan nan gwamnatin jihar Katsina haɗin gwiwa da National Refugee Commission, ma'aikatar da take hulɗa da take ɗaukan, take kula da 'yan gudun hijira da indisplaced persons da waye-waye ɗin nan, wanda a nan ma sai da muka ba da wa mutum sama da 5,000 tallafin kayan noma, wanda ciki akwai injin na ban ruwa, akwai su diga, akwai fatanya, akwai iri, akwai kuma fertilizer na ruwa, wanda duk hotunan da videos ɗin yana nan. Bayan nan kuma mun ƙara yin tallafi na abinci wanda mai girma gwamnan jihar Katsina ya ba mu muka siya saboda tausayi irin nashi, wanda duk sarakunan waɗannan disabled masu buƙata ta musamman dukkansu sai da muka sa suka kawo mutanensu, abin da ya haɗa da makafi da kutare da bebaye da guragu. Akwai kuma wata ƙungiya ta Spinal Cord Association wanda suke da matsala na laka, wanda su ma wannan ƙungiyoyin guda biyar sai da muka ba mutane sama da 500 tallafi a cikinsu.
Wanda su tallafin ma da muka musu yanzu, aƙalla tun daga zuwan mu wannan kujera mun ba su tallafi na disable sama da su takwas. Kuma gabaki ɗaya tallafi da ba da badan kaya da muka yi, wanda mai girma gwamna yake yawan sa mu yi, aƙalla yanzu mun yi tallafi da programs na awareness da kuma irin programs wanda za mu jawo hankalin mutane a su dinga kula da yanayi na ruwa da yanayi na zafi. Mun yi program wajen su 40 kenan. Muna nan da shi a rubuce tun daga zuwan mai girma gwamna da ya ba mu wannan kujera zuwa yau ɗin nan da nake muku magana. Kuma akalla zuwa shekaran jiya, zuwa ran Talata da muka yi wani program babba wanda muka ba marasa shi tallafi, mun ba mutum kusan 300,000 tallafi ƙarƙashin SEMA. So a daidai wannan gaba ina mai tabbatar maka, ko da zaɓe mai girma gwamna, muna sa rai in muna da rai da lafiya ya fito 2027, a SEMA kaɗai akwai mutanen da za su iya zaɓar shi. Kuma duk wa'annan mutanen ba masu shi muka ba ba, marasa shi muke bawa, domin SEMA tana magana da direct to the poor. Me ake cewa, direct muke magana da na ƙasa, saboda hannu da hannu muke ba su, hannu da hannu muke ba su. Sannan
Malam Dikko gwamna Radda. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
To ni dai alhamdulillah, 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 ina ma Allah godiya. Mai girma gwamnatin ba daga wannan aiki ma da ya bani wanda ya haɗa gwamnati, ya haɗa jiha baki ɗaya ba, tuntuni ma da yake tallafawa talakawa, yake tallafawa marayu kusan shekara 8 da ta wuce, yake tallafa mata marasa galihu da mata waɗanda mazajen suka mutu, wanda ni na jagoranci wannan ƙungiya da ya yi wannan abu shekara 8, ni na ƙirƙiro ta, ni na jagorance ta. To ni gaskiya tun a lokacin na yadda da amanar mai girma gwamna, na yadda da gaskiyar shi, na yadda da irin yadda yake taimakon mutane ba tare da ya gansu ba. Ina kawo mai list na mutum 100, 200, bai san su ba, bai san daga inda suke ba, zai sa hannu kawai ya ba mu kekunan ɗinki, ya ba da injinan markaɗe, ya ba da kekunan saƙa, ya ba da kuɗaɗe. Iyaka kawai ya zo ya ƙaddamar, marayan da ya gani a gurin kaɗai shi ya sani, ya miƙa mai ya tafi. Wannan ni tsakanina da Allah tun a wannan lokacin na ji daɗin aiki da mai girma gwamna. To balle yanzu da ya haɗa, kullum abin da yake faɗa, a ji tsoron Allah, a tsaya a yi aiki tsakani da Allah. Ka tsaya kaka da wani mutum ya nuna maka ɗan yatsa, ka tsaya bisa gaskiyarka, in Allah yadda za ka yi nasara. To ni gaskiya na yadda 100%, kuma ba mu taɓa kai takarda in dai ya san wannan za ta amfani al'umma ya maido mana da ita ba. Duk takardar da muka kai muna ma Allah godiya, da ni da ma'aikata na SEMA yana ba mu damar mu yi wannan aiki.
Malam Dikko gwamna Radda. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
To aiki na farko yanzu da za mu muka sa a gaba, ko in ce za mu yi, shine za mu kafa LEMC, abinda ake cewa Local Emergency Management Committee, wanda tun da aka kafa SEMA ba a yi ta ba a nan jihar Katsina. Jihohi da dama na arewa sun yi shi. Abinda ake ce mai LEMC shine a kafa kwamiti na kowace local government wanda za su yi responding to any emergency kafin a zo ga state. Kaga wannan ba ƙaramin nasara ba ne. Kwamiti wanda vice chairman na wannan local government din shine zai jagoranta. Wannan idan muka yi shi, to ina mai tabbatar maka sai mu ta yi gaba a ƙasa ma baki ɗaya. Kuma mun tura takarda, kuma mai girma gwamna ya ba mu approval a yi wannan abin, saboda yana cikin doka, yana cikin mandate tun daga national har zuwa state. Lokacin da aka ƙirƙiri SEMA shekara 13 zuwa 14 akwai shi, amma ba a yi shi ba a cikin wannan a cikin jihar mu, a SEMA ta jihar mu. To yanzu muna kan yin zami wannan. Sannan akwai programs da muke so mu ɗauka a yawanci duk kafafen watsa labaran nan, wanda muka kira shi da rabin sa'a SEMA, wanda za ta dinga fito da kalar SEMA da ime shi kan shi ma mai girma gwamna ya a wannan hukuma yadda ya ɗago ta. Da an san akwai SEMA, amma yanzu ba wanda ya santa, tana lulluɓe. An san tana raba katifu, tana raba fululuwa da sauransu, amma yanzu aikin SEMA ko ina ya shiga a cikin jihar Katsina.
Malam Dikko gwamna Radda. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Bari ɗan yi magana akan kamar misali masu gobara, wanda a kwanan nan ba a daɗe ba mai girma gwamna ya ba mutum 39 tallafi na miliyan 20, wanda daga nan aka tantance su. Dama ɗaya daga cikin ayyukan SEMA kenan, akwai wanda iftila'in gobara ko ruwa ya sama. Ya ba su wannan tallafi na mutum 39, wanda ya ba su naira har miliyan 20, wanda a fili kowa a gaban kowa aka miƙa musu bayan an gama tantance su. Sannan akwai, a ɗan yi haƙuri, tallafi na baya-bayan nan wanda aka ba local government 34, wanda an yi haɗin gwiwa da federal government. Mai girma shugaban ƙasa ya turo da wannan kaya a buhu 38,000, buhu 38,000, wanda sai da aka kawo trucks sama da 64 jihar Katsina, kuma a cikin SEMA aka raba. Mai girma gwamna ya zo har SEMA nan ya ƙaddamar da shi. Kowace local government sai da aka bata sama da buhu 900. Sannan saura kuma duka muka ba da shi ga disabled da most vulnerable. Yawa, sai abin da nake so in kira ga jama'a shine su fahimci mecece SEMA, me aikin SEMA. Ina yawan faɗa a kafafen watsa labarai, aikin SEMA babu aikin mai ciki ko ta zo a kai ta asibiti ta aihu, babu aikin a'a an ban mun marayu dole mu je mu hidima da wannan marayu, ko kuma a'a ina da 'ya'ya da ba sa makaranta, za ku ga an zo sai mu wai mu biya ma yara kuɗin makaranta. Kullum ina kira ga al'ummar jihar Katsina cewa aikin SEMA, mandate da doka ta ba mu, shine any kind of emergency and disaster. Daga ciki shine akwai wanda iftila'in ruwa ya taɓa ma gida ko ya taɓa ma gona, sannan akwai kuma wanda wuta ta gobara ta cinye. Ita gwamnati ko a nan ɗin ma ina kira ga jama'a, ba gaba ɗaya aka ce taimaka ba. Don ka rasa gidanka gaba ɗaya, bayan da za a yi gwamnati ta ɗauki nauyi duka sai ta gina maka. Ba mu kaɗai ne gaban gwamnati ba, akwai ɓangarori da yawa. Abinda kawai gwamnati take maka, wani ɗan ɓangare ne za ta maka don ta rage maka raɗaɗi. Kamar misali yanzu akwai wanda ya rasa kusan miliyan 3 da wani abu, mai girma gwamna ya bashi miliyan 950,000. To kaga wannan 900,000 ko sutura za ta iya sai mashi, ko ya mai da 'ya'yan shi makaranta, ko ya kaza ya kaza ya kaza. So ire-iren wannan. Sannan haka kamar mai iftila'in ruwa, wanda ruwan sama ya lalata mu gida, 40% na abin da ya rasa ake bashi, wanda za a baka buhun siminti huɗu da bandar ɗin kwano, a haɗa maka da kwali na ƙusa da duk dai abin da ya sawwaka. Wannan shine gwamnati take wa mutum. Shi yasa ina kira ga mutane su fahimci menene aikin wannan hukuma ta SEMA kafin a kawo mana matsaloli, domin kan mu zo ba mai mutum bai zo ya ta 'yan surutai yana zage-zage. Kuma a ƙarshe ina kira kamar da yanayin nan ya taho na damina, kuma a cikin prediction na NiMet sun nuna cewa jihar Katsina tana cikin jihohin wanda ba ma fata, muna fata Allah ya kiyaye, wanda za su fuskanci matsanancin ruwan sama. To waɗanda suke da gine-gine kusa da ruwa muna kira ga su matsa. Waɗanda suke yawan zama bakin falwaya ko bakin bishiyoyi muna roƙonsu da Allah su matsa daga wannan wurare. Sannan babban kira shine masu zuba shara akan magudanan ruwa, dole sai an dinga ba ruwa hanya yana wucewa kahin ruwan ma ya zo. Kamar yadda iya da ake zaka ga ana aikin gayya. To ya kamata mutane mu dawo da wannan abubuwan. Daga ƙarshe ina godiya ƙwarai da gaske ga mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Raɗa. Allah ya mai jagora, Allah ya sa ya gama lafiya. Mu kuma Allah ya ba mu ikon riƙe mishi amana da taya shi sauke nauyin da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ɗora mishi.
Malam Dikko gwamna Radda. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da nuna mu rana wannan rana mai tarin albarka. A alal haƙiƙa mu ba abin da za mu yi ma Allah sai godiya akan wannan nasarori da gwamnati mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda radiyallahu ta'ala anhu take samu ta kowane ɓangarori. Saboda ai misali kai duk inda zaka je ka ji ayyukan da aka yi mai girma gwamna yi. Misali yanzu da muka zo aikin muka zo nan ofis ɗin, zaka ɗauka cewa duk ayyukan da mai girma gwamna ya yi su ne iyalin a wannan ofis ɗin. So duk ofis ɗin da ka tafi zaka ji irin ayyukan da mai girma gwamna yake yi na wurin ganin ya gina al'umma, ya taimake su, ya agaza masu, ya tausaya musu. To dama mutum ne shi mai tausayi, kuma mutum ne mai ƙoƙarin jin kan mutanen da yake tare da su, Mutum ne wanda Allah ya sa mashi jin tsoron Allah a cikin zukatansu da neman taimakon Allah shi kanshi. Sannan mutum ne wanda Allah ya albarkaci rayuwar shi da tarbiyya mai kyau. Mutum ne wanda ya taso gidan manyan mutane, gidan sarakai. Mutum ne wanda ya gugu da mutane kala-kala a ɓangaren siyasa ita kanta. So don haka dukkanin samun irin wannan nasarori da ake yi, ai tuwa cewa Allah ce da yarda shi, saboda ka zo da irin wannan tsarurruka a jiha wanda ka da su a ƙwararce ƙwararce, Allah ya haɗa ka da mutanen da za su kama maka wannan aikin, ai shi kan shi samun nasara ce daga Allah. So don haka kiran mu ga al'ummar jihar Katsina shine su ci gaba ta wannan gwamnati mai albarka addu'a ta da mata fatan alkhairi. Gwamnatin ta zo tarukan alkhairai da take so ta taimaki al'umma kuma ta gina su akan su. Sannan a madadin gwamnatin mai girma gwamnan jihar Katsina, muna ƙara jajanta ma al'ummar jihar Katsina wanda abubuwa suke faruwa da su ne da gobe, especially ɓangaren rashin tsaro, samun tsaro da ake kaji an kashe wani yau, an ma wani fyaɗe yau, an harbi wani, wanda dukkanin mutum mai imani mai tausayi zai tausaya kuma zai ji bai ji daɗi ba. To kai kenan wanda Allah bai dora maka wannan nauyi ba, ina ga shi kan shi mai girma gwamna da Allah ya dora ma wannan nauyi na al'umma. So abin da mutane kamata su fahimta cewa mai girma gwamna zai iya yin abin da zai iya ne. Akwai abin da ba za ka iya tsawo ka wuce tsayin ka ba ne, komai za ka yi abin da Allah ya dora maka ne ka tsaya nan wurin, ba za ka yi abin da ya wuce ƙarfinka ba. So amma idan da mai girma gwamna yana da yadda za a ranar da ya zo gwamnan jihar Katsina a ce matsalar tsaro ta magance rana ɗaya, don ta tabbatar maka da ta yi. So amma dukkanin wasu mechanisms wanda ake ɗauka domin a samu a ce an ci ƙarfin wannan matsalar tsaro ta jihar Katsina, mai girma gwamna yana yin su. Duk da akwai sabotage da mutane suke yi, wasu a jam'iyyun ada, wasu ma a jam'iyya, wasu a matakin local government, wasu a matakin jiha, wasu a matakin tarayya. To muna kira gare su da su tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su gane cewa lamarin nan Allah ke yin su. Dukkanin mutumin da yake ƙoƙarin ya kawo tsaikon tsaro a jihar Katsina, idan mutum ne wanda zai iya shiryuwa, Allah muna roƙon ka shirar da shi ya Allah. Idan mutum ne wanda ba zai shirya, ya Allah ka karya shi, kowane ne ya Allah. Allah duk girman shi, duk girman babbar rigar shi, Allah ka karya shi, Allah ka lalata shi, Allah ka lalata ne shi. Dukkanin mutumin da zai kawo tsaiko a jiha ko kuma a matakin arewacin Najeriya matsalar tsaron nan, ya Allah duk girman kujerar shi a ƙasar nan, ya Allah ka ƙwace ta ka ba wani shi. Idan yana da wata manufa, ya Allah, Allah kar ka ba shi ikon cin wannan nasara ta shi ya Allah. Allah ka hana shi jin daɗin rayuwa yanda yake hana mutane jin daɗin rayuwarsu. Assalamu alaikum.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.